Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Gashi kar ta sankar, kuma kar ta sankar. Duniya sai haƙuri cikin ta, kar ku yi guzuri. Komai in za ka yi sai ka yi tunanin haƙuri. Kar ka zalunci wani ka wataran ka yi garari. Don ko kowa haƙƙinsa nasa ne, mai haƙuri. Kar ka haifo ɗa mai kama da shaiɗan garari. Za ya janyo wancan, za ya doko wancan, za ya zage wancan, za ya cuto wancan. Wata rankar ta sankar za a kar ta sankar, kar ta sankar, kar ta sankar, ta sankar, ta sankar. Gashi kar ta sankar, kuma kar ta sankar. Duniya sai haƙuri cikin ta, kar ku yi guzuri. Komai in za ka yi sai ka yi tunanin haƙuri. Kar ka zalunci wani ka wata ka yi garari.
Me haka ne?
Kowa haƙƙinsa nasa ne.
Kamar ya me haka?
Haƙuri. Kar ka haifo ɗa mai kama da
To ai da kai da wanda ya ɗauka kayan wani a gida. Abin da nake so in gaya maka, ɗanka Mudi, ƙararsa na kawo maka.
Au. To, ina jin ka.
Ba ku yi renon tarbiyya mai kyau ba. Saboda mutumin banza ne kuka haifa. Yaro ina ban ɗaki don wulaƙanci ya je yana leƙa ni. Kun ba shi tarbiyya ta banza?
Man Garba. Wannan shine laifin?
Shine.
To da Allah ka yi haƙuri. Zan ma wasu tambayoyi saboda mu gano ta yaya aka yi abin da ya faru ya faru har yaro ya laifi.
Ina jin ka.
Shi ban ɗakin naka bai da rufi ne?
Wani irin rainin hankali ne zaka yi mun tambaye ban ɗaki na bashi rufi? Inda rufi in ba rufi mai ruwanka?
Ka san mu a al'adarmu idan makoci zai hau saman gidansa yakan gaya makota zan hau sama. To kaga ya kamata in ka san ban ɗakin ka buɗe yake, a ce ka ajiye yara a waje wasu kuma a ciki, cewa za ka shiga saboda gudun ƙarar tsugunanka da kuma abubuwan da ka iya zuwa ya je zo ko?
Kaga kakka yi mun shashin, kakka mai da ni shashasha, ni ba shashasha ba ne. In kai shashasha ne, ni ba shashasha ba ne na ga maka.
A lokacin da shi Mudi wato ya leƙa ban ɗakin da kake a wannan lokacin. Man Garba, a ya kake?
Eh?
A ka yi haƙuri, akwai abin da nake so in sani ne. A ya kake?
Kakka mai da ni shashasha, ni ba shashasha ba ne.
Ba shashanci ba ne ba, saboda ni dai na san lokacin da muna yara mun shiga farauta da kai.
Eh.
Kura ta taɓa yagushin nan gefen cinyarka. To shine ban sani ba, idan har Mudi idansa ya kai kan wannan tabo, to na san yayi mummunan gamo. Dole a ja mai kunne. Ya ga wannan tabon da yake jikinka?
Kaga ka kiyaye ni fa Malam Inusa. Sai an jima.
Ai ni kiran da ka riƙa mun yanda ka san barawo ka gani shi yasa ne maka haka. Amma har ka zo ka sa na gaba kana mun wannan zantuttuka? To shi Mudin bari zan ga yanda zan yi.
Gashi kar ta san kar.
Banda abin ka kai ma.
Kuma kar ta san kar.
Haba. An mai da mutum sai ka ce sha sha sha. Ai hauka ne irin wannan abu. A ce kai baka da hutu kullum sai dai ka riƙa taɗa. Wannan abu ne wannan.
Kai ma ka shigo min gidan ba sallama?
Ni na ma san na shigo. Yaro kawai kai ba ka da wata ɗabi'a idan gari ya waye yanzu fa a hanya mutum mutum ɗai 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 mutum ya fi takwas. Kowa in ya tsaye da ni laifin yaron ne yake gaya mini.
Waye ban gane ba.
Akwai wata magana zan gaya miki da ta wuce ta Mudi?
Ai Mudi ni dai wallahi yaron nan yayi 40 sadaka kawai ya kamata a tattara malaman garin nan ai masa. Babu dare babu rana kai ƙara a gida kai ƙara a gida. To yanzu na ma ina jin kun yi karo da wata. Guda biyu suka shigo kawo ƙara. Kuma ni dai gaskiya wannan abin laifin ka ne. Tun farko shi ce tun yana ɗanye ake tankwara shi babu yadda ban yi da kai ba kaƙi. Malam mu tankwari yaron nan tun ƙaramin sa kaƙi in ne masa magana ka zo ka ci mutunci na. To ga abin da ya ja mana nan wannan rashin kula.
Yanzu na gane abin da kike nufi. Ke duk abin da ke irin kalaman da kike gaya yaron kin bata mana ɗa. Baki gano wannan matsalar taki ba sai yanzu zaki riƙa cewa laifina ne?
Allah ya kiyaye. Ko dan wani ai ba zan wa mummuna kalma ba bare wanda na haifa. Allah ya kiyaye.
Ai laifinki ne. Ni ba laifina ba ne ba. Laifinki ne. Tunda ni in na fita nema muku abinci ina ma nake da lokacin da zan zo in ga abin da kuke ke kadai Allah ya san abin da yake kitsawa yaro.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kai ma laifin yi ma ko?
A'a.
Ƙara ce.
Ka sani ko kuɗin ruwa ya zo karɓa mai kamata?
Ba wani magana kuɗin ruwa. Ni dai kawai shikenan an maida ni ɗan iska kawai.
A'a, in biyo ka to tun da ni ga inda na zo.
Ina zaki?
Ai dai mu ji wane ne tukunna in ba daidai ba mu rabo.
To yanzu ba ga to ba irin wannan ɗabi'a ita sa yaron ya zama haka ba?
Ai abin da yake ban haushi ni ba ni ne ba daidai ba ni ake zuwa kawo kara. Duk macen da ta shigo gidan nan sai ta tsaye fare baki tana mun haka tana mun haka za ta yi mana rashin mutunci.
A to ya zaki da ba ki haifa ba za a yi miki ne?
Jibga za su. Wallahi jibga za su ci. Na daina haƙuri.
Barin ji shi ma mai kashi.
Allah mu je mu je. Mu je mu je mu je.
Ban gane ku je ku ji ba.
A shi mai sallama mana mu je mu ji me ya kaci. Inda da bai ci duka kuma shi kenan.
Dan Allah dan Allah dan Annabi ki koma ciki. Ke me yasa ki ba fa na son ki da irin wannan tseguma tseguman?
Ne za ku mi yanzu wata masifa ce ban ji a garin nan ba tunda in dai za ku mi zan garin Allah in ya waye kafin faduwar rana. Mace 20 ta shigo gidan nan kawo ƙara.
To ki zaman ki wannan sabgar ba taki bace ba.
Wai da in ji me za a yi ne. In ji malamin baki na a banza.
Gashi kar ta san kar. Kuma kar ta san kar. Duniya sai haƙuri cikin ta kar ku yi guziri. Komai in za ka yi sai ka yi tunanin haƙuri. Kar ka zalunci waninka wata ran ka yi garari. Don ko kowa haƙƙinsa nasa ne mai haƙuri.
Kai. Kai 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 kai.
Za ya janyo wancan, za ya ɗauko wancan, za ya zage wancan, za ya cuto wancan. Wata ran kar ta san kar za kar ta san kar.
Tara tara kuma?
Kar ta san kar, kar ta san kar.
Wayo Allah kafata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
Wayo Allah kafata.
Sannu baba, inna lillahi.
Wayo Allah ka wayo Allah kafata.
Sannu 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 baba, sannu.
Wayo Allah kafata.
Gashi kar ta san kar. Kuma kar ta san kar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duniya sai haƙuri cikin ta kar ku yi guziri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Komai in za ka yi sai ka yi tunanin haƙuri. Kar ka zalunci waninka wata ran ka yi garari. Don ko kowa haƙƙinsa nasa ne mai haƙuri. Kar ka haifo ɗa mai kama da shaiɗan garari. Za ya janyo wancan, za ya doko wancan, za ya zage wancan, za ya cuto wancan. Wata ran kar ta san kar za a yi. Kar ta san kar. Kar.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Ah, san da zuwa.
Ba shi ya kawo ni ba.
Me ya kaki to?
Zuwa ne na kawo ƙaran Mudi. Saboda jiya ya je wajen sai da raken ƙanina, ya masa dukan siya, ya kwashe masa rake.
Duk Mudi ne wannan aikin?
Eh.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Kuskure ne kowane ɗan adam yana yi, ku yi haƙuri. In Allah ya da ba zai ƙara ba. Kin ji ko?
Oh, ke ba kya kallon laifin yaron ki. Kullum aka kawo muku ƙara sai dai ku ce mutum yayi haƙuri. Yanzu yana cikin shigan same shi?
Ko mace haƙuri ba dukan mutane zan kama yin sun ka ƙara? Yana cikin to zo ki ture ne ki shiga ki ɗauko shi.
Oh, haka kika ce?
An faɗa.
Zai fito.
Fita ki ban wuri.
Zai sani. Zai fito zai same mu. Yaro baya ji magana kace dan Allah ba ni.
Ta wuce min da kurwa. Biyo ki ma zan yi, bari mu biyo ki mu ga inda za a kwashi.
Yaro. Wane irin ice ne wannan?
Ai ba itace ba ne baba. Gora ce wannan.
Gora?
Gora ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Yaro.
Baba.
Sami nuwa kai mu huta.
Ai mun ma ƙaraso gidan naka.
Gidana?
Yi mana baba, ka ruɗe ne haka?
Yanzu nan gidana ne?
Gidanka ne baba, mu ƙarasa.
Gashi kar ta san kar, kuma kar ta san kar. Duniya sai haƙuri cikin ta kar ku yi guzuri. Komai in za ka yi sai ka yi tunanin haƙuri. Kar ka zalunci wani ka wata ran ka yi garari. Don ko kowa haƙƙinsa nasa ne mai haƙuri. Kar ka haifo ɗa mai kama da shaiɗan garari. Za ya janyo wancan, za ya ɗauko wancan, za ya zage wancan, za ya cuto wancan. Wata ran kar ta san kar za a
Abba lafiya, me ya faru?
To, lafiya ce ta kawo haka.
Malam kai kuma lafiya, me ya faru?
Wallahi tsautsayi ne dai. Na taho na biyo ɓarawo da gudu, shi kuma ya zo gifta kawai sai na raɗe shi da sanda.
Ka raɗe shi?
Tsautsayi ne.
Ba malam, dan Allah dan Allah.
Ki haƙuri.
Kai makaho ne kai?
Masa. Ki haƙuri. Kin san ina sana ba zan yi mai haka ba.
Kai mahaukaci ne zaka bige shi da goron?
Ai duk uba uba ne. Na san mahaifinki da duk wanda ya uban wani kamar yayi wa nasa. Ki haƙuri.
Kamar yaya in yi haƙuri?
Dan Allah ki haƙuri. Ba zan sake ba, tsautsayi ne, ki haƙuri.
Ban san tsautsayin ba.
Mana ba laifinsa ba. Na kuma gane wanda ya jawo aka yi wannan.
Abba abba.
Ba laifinsa ba ne.
Baba Allah ya kiyaye.
Amin yaro, je ka, na gode. Na gode yaro, Allah ya albarka.
To waye abun abba?
A wannan kuma tunda dai na gaya miki na gane kowaye, aiki banni da maganar kawai.
Salamu alaikum. Ana ta
A ai ga a man Garba. Sake dawowa kai kuma? Ka
Kware makuwa. Ai ina komawa gida na je na tadda wata masifar kuma ta sauka.
Subhanallah.
Dan uwana ya je ya kai taki gona a jaki. Mudi naka ya janyo shi ko ya balle ko ya tsage wa shi yasa ko duba ban ba na garzo na dawo gurinka.
To da Allah.
Eh.
Man Garba.
Ina jin ka.
Kafin mu tafi. So da ni ka san ina san duk abin da zan shiga in shiga abin da na san me ya je ya zo. Ko muna son mu binciki abu mu ga meye dalilin faruwar al'amari sai mu ga yadda za mu bullo a yi gyara. Da Allah ƙarfe nawa ne yanzu?
Ƙarfe 1 ce.
To yanzu dan Allah dan annabi man Garba ka duba ga rana tsakiya, a tsakiyar rana yanzu. Kowane dan adam irin yana neman inuwa da zai zauna ya dan huta ya sha iska. Amma tsakani da Allah saboda shi dan uwanka ba mutumin arziki ba ne, dan uwanka ba mutum ba ne mai imani, dan uwanka mutum ne wanda bai san darajar kansa ba bare ya san darajar wani abu shi dabba.
Ya ishe kaka. Ya ishe ka. Me ruwanka da dabban?
Ya ɗau dabba ya kai taki, kuma saboda rashin imani mai kun ya kaɗo ta a hankali ya hau kanta yana sa bulala yana dukanta har ta kashi gida. Dole yaro ya jawo shi saboda wannan an shiga haƙƙin dabbobi. Wannan abin da dan wannan naka yi da a wata ƙasar ne za a ɗaure shi ne ɗaurin shekara 13. Saboda ya ci mutuncin dabbobi.
To a ɗaure ma a Najeriya nake ba wata ƙasar nake ba. Saboda ka ba abun ne maka zafi kuma jakin nan ai muna kyautata masa. Shi yasa mu ma muke amfanuwa da shi. Zaka ka ga mu magana.
Allah wallahi bai da imani. Idan karyewa yayi In karyewa yayi ku yi ƙoƙari ku sami zabi irin yan dauran nan.
ta nan ka bullo kenan.
Ka gane ko?
Wallahi tallahi malam Iru sai za mu yi abin da bamu taɓa yi ba a ƙofar gidanka.
To.
Eh.
Zan biyo maka hanyar tun da na zo hanyar masalaha mu je ka ga dan wannan nawa. Ka biyo min wannan hanyar. To wallahi tallahi za mu yi abin da ba mu taɓa yi ba.
To.
Eh.
To shikenan.
Aminantaka da abokantaka za ta ƙare a yau.
To kaga ina man Garba.
Eh.
Kaga can kaga mutane ne a can ko?
Ga sa zaune.
Eh, kaga can ma mutane ne.
Ƙware makwa.
Kaga can ma mutane.
Eh.
To zaka ga abin da zai faru yanzu.
To.
Kafin ni kai mun.
Eh.
Jama'a, Malam Garba. To ina kai na zuwa ka zo ka riƙa leƙan matata. Me yana kana matata? Garba. Kawai ya riƙe baiwar. Gane kuranka goma ka ƙara dawa.
Gashi kar ta sankar.
Har yau shuka ta ake kuma a ƙasa.
Kuma kar ta sankar.
Amma har zuwa yanzu ban taɓa ganin raken da ya yi tsakuwa ba, kuma ban taɓa ganin wanda aka samu yashi a cikinsa ba.
Kai, ai kai baka ji. Akwai wani bature Mr. Brankinson. Shi wannan baturen ɗan Indiya ne. Lokacin ban karkarin wannan dina. Lokacin da izo Najeriya i zamansa na farko. Ai akwai wani kanin babata tare suka zama da shi. To ni nake kai musu abinci. Shi ne i rake ɗan oda i na buhu ba na gwangwani ba. Shi yasa rake duk inda ka je ƙasar duniya ai zaka tarar sha ake saboda abu ne wanda Ban gane ci ake ba.
A'a, sai ake. Wallahi ci ake.
Wai raken ake ci?
To in sha ake ai daga za ka kwankwada ko?
A to ka da ke ɗiban gona ne ya za wannan.
Kakka ƙara ce mini ɗiban gona.
Kai kai ina wannan ɗinka wallahi.
Kakka ƙara ce mini ɗiban gona.
Zan yi ta'adi wallahi.
Kai ɗin banza in sha ake ɗaga kai za a kwankwada ƙarya kake. Allah ya tsine wanda ya ɗaga min ƙafa daga yau.
To kan kai wannan ne ka haɗe ma.
Rono kuma.
Kai ni fa za ka fa tsaya fa in gaya ma.
Ha?
Haba. Ka tashi man ka gani. Allah ka sa na azumi 61. Yanzu ka sa na azumin ka fara. Ni abba kai ba fa ka dinga ma. Ba fa haka kurin da baddan ba. Wani yaro aka zo da shi yaron dan ƙarami. Kana ji? Wani dan mutsitsin yaro.
Rabi, me fara me same ki?
Mudi ne, wajen ya mun magana ban kula shi bai sa hannu ya tsinka min mari.
Ya mare ki? Haka kawai? Ha, inna lillahi, to yaki, yaki. Wai shi wannan yaro, bai ke ma zama. Kamar wannan mace ma kenan. Ka je ka kwaso kayan wannan, ka saru wannan, ka yanki wannan kuma shi kenan. A gida a ɗar maka gindi in ban ɗaurin yayan ka kai ka wannan. Me ma amfanin wannan ce ya rayu? Wallahi da wannan gara shi an yi ɓarin cikinsa. Kullum ka wasu magana, kuma shi an samu ka ido, hukuma ta gyara, hada hukuma ita ma, ta ƙyale ka, amma shi kenan. Yau da gobe wata ran ba za ka ci riba ba.
Duniya sai haƙuri cikin ta kar ku yi guzuri, komai in za ka yi sai ka yi tunanin haƙuri, kar ka zalunci wani ka wata ran ka yi garari, don ko kowa haƙƙinsa ya sani haƙuri. Kar ka
Lafiya? Ya na ganki da kuka jiɗe-jiɗe.
Wai Mudi ne, na tura min magana na ki kula shi shine ko ya sa hannu ya wanka min Mudi.
Mu waye? Yanzu rashin mutuncin nasa har ya kai ga har cikin gidan nan ma sai sun shigo mana da rashin mutunci? Ya mare ki haka kawai tsinka miki mari? Wato iyayensa sun daure masa gindi shi yasa yake abin da yake so duk gaba ɗaya. To wallahi ba za ta sa'u ba. Bindiga ruwa ba zai taba faruwa ba. Ba zan lamunta da wannan abun ba. Haka kawai ina dalili ina dan mafari share hawayenki. Ba zan yarda da wannan ba gaskiya. Mu je.
Ina Mudi? Ina Mudi? Ina Mudi?
Yanzu to bawan Allah ka dalla su. Ko daga wancan garin kake ka zo kai min irin wannan abun? Kawai dan kana neman ɗana?
Na Mudi, na Mudi.
Na san duk tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koyi. Kai kuma me ma?
Wato ina faɗa ma yaron nan Mudi muna zaune, irugo da gudu i ƙetare ni. I ƙara dawowa a gudu i datso min akai, dira yan bori yi min akai. Kafin nan yaron nan dinga zabgar da gudu na yi tafiya ta yi daga nan zuwa Gano a ƙasa. Ina gudu, i.
Da yanda ga ganan kenan ka to nan.
Eh mana.
To da Allah. Na ji kukanka. Ina son zan ma wasu ɗan tambayoyi.
Ina jin ka.
Kana zaune.
Ina zaune.
Yaro idan no a guje. Ya shallake ka.
Ya shallake ni.
Da yake dan mahaukaciya ne kai baka tashi ba. Ya sake dawowa. Ya sake shallake ka. Da yake dan tsinanniya ne kai baka tashi ba. Ya sake dawowa. Sannan ya zauna a kanka. Ko?
Eh. Haka aka yi.
Shine ka sannan ka samu dama ka tashi ka ruga a guje.
Na tashi na ruga a guje.
Ka je har gano.
Na je har gano a ƙasa.
Da baka gane shi ba kuma sai ka gano ubansa ko?
Sai na gano ubansa. Saboda ni na fi so in na zo in kama Mudi inda kai ni ba na sa ma an gansa in ga uban Mudi ma in daka.
Abin da ya kaka kenan.
Eh.
To. Ni ne uban Mudi. Ni ne uban Mudi. Ina kake so ka daka? In kuma kai baka daka ba, yau zan nuna wa duniya cewar ɗana wannan tsanar da kuka yi masa. Wallahi ku kiyaye ni, ina gaya maka. Sai ni kake yi. Na ce sai ni kake yi. Ina kake so ka daka? A ina kake so ka daka? Ina za ka daka?
Gashi kar ta sankar. Kuma kar ta sankar.
Ko mai ne kai wallahi alƙur'anin Allah na fi ƙarfinka.
Ina Mudi? Ina Mudi?
Ina mai neman Mudi?
Gani.
Ina mai neman Mudubi?
Gani.
Mudubi kake nema ko Mudi?
Mudi, Mudi nake nema.
To ga uban Mudi. Ina kake so ka daka? Ka daki uban Mudi, an baka daki uban Mudi ba kuma uban Mudi ne narka ma duka. Sanin shi kake yi. Ko ma ne kai na rantse da Allah na fi ƙarfinka. Bari in gaya maka. Ina zaka daka? To bari in gaya maka. Yawwa ta jama'a. Sai yanzu nan ba ihun barawo alƙur'anin Allah ce dama ka kama kai. Jama'a! Wallahi au. Da ka tsaya mana. Mu wata shegantaka ce ba mu gani ba. An ne zaka zo kun zo kun tsani yaro kun matsawa yaro. Kun addabi yaro yaro ba dama ya sake. Ko ina ka shiga ana ana.
Halima, ina za ki je haka?
Zan je in ɗaukar wa ‘yata fansa malam.
Fansa kaman yaya?
Mudi ya dakan min ita ta dawo gidan nan tana kuka jaɓe-jaɓe. Duk kuma tuwa sun kumbura.
Mudi dai wannan yaron?
Mudi dai da ka sani Mudi.
Wannan Mudi?
Eh.
Mudi fa kika ce?
Eh.
La ilaha.
Duk gashi yanzu tana kwance duk kuma tuwa sun su kumbura nan ya kumbura nan ya kumbura da wanne zan ji ɗaya daga ciki?
Kwanta da hankali. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Ni mai sayan fada da kuɗi na na biya, na ƙirga kuɗin na biya, in ce a tisa idan ba su kai ba in cika. Ni kuma za a zo har gida yau a ce an yi wa rashin arziki, to ba a isa ba. Wallahi Mudi ya yi kaɗan, ba ma shi ba, babansa ma ya yi kaɗan, ba ma babansa ba, kakansa ma ya yi kaɗan, ba ma kakansa ba, kakan kakansa ma ya yi kaɗan, ba ma wa'annan ba, ihihin ɗinsa ma sun yi kaɗan.
To ba duk su suka ɗaure masa gindi ba?
To yau To ki ce katilan makatulan, faɗi da bakinki.
yake abin da ransa yake so? Katilan makatulan.
Ƙara faɗa katilan.
Katilan makatulan.
To za a yi katilan makatulan. Yau za a yi ɗauki ba daɗi, za a yi uwa kuturwa kaka mai ya uba ɓarawo.
Ya dai kamata.
Ni yattawa ita kaɗai nake da ita nake gani. Eh?
Yanzu zuwa za ka je ka ɗaukar mata fansan koko?
Yanzu duk wannan maganar da nake baki ma fahimce ni ba, nace katilan makatulan kika ce eh, kika kuma faɗa. To menene amfani na ma ni yanzu na baki ki fita, ai na ji kunya. Ai ni zan je da ni za a yi uwa kuturwa kaka mai ya uba ɓarawo.
To ai gara ka tafi tun da zafi zafin sa.
Shiga da komai maka. Duk wani abu da kika sani na kayan yaƙi na komai. Ni ba a isa ba, kuma bai isa ba. Dan gidansu. A ni za a yi wa rashin hankali da rashin kirki da rashin kirki. Shi kenan sai a dinga wato kenan ta zama mujiya, shi kenan in ta fito sai a tare ta a dakan min ita saboda an maida ni hankakan takara ko kuma an maida ni arnan garaya. To bai isa ba wallahi. Shi din banza.
Gashi kar ta
Kawo min mana. In sauri ki kamu.
Gashi kar ta sankar. Kuma kar ta sankar.
Ta kar ku yi guzuri, komai in za ka yi sai ka yi
Ah, Malam Garba.
Ina gajiya sami.
Lafiya wallahi kai.
Ina ka je ne?
Garin ne gaba ɗaya a matsayi na faɗa ma wannan yaro Mudi, wannan yaro Mudi. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai wannan yaro Mudi ya zama mana bala'i.
Wani abu ya maka?
Kai yaron nan Mudi itan karo da gudu zo ya shallake ni. Na zata abin wasa ne. Ya ƙara ta karkarwa da gudu dillika ni. Ya ƙara tafkowa a guji mun dira yan bori a kai. Na warware a guji sai da na je gano na dawo.
Iye?
Wallahi a ƙasa. Na dawo ina zuwa amma wannan uban nasa mara mutunci.
Mudi. Malam Nusa.
Malam Yunusa. Kawai daga na riƙo rigarsa zai shiga gida, buɗan bakinsa kawai sai washe min da ihu. Bara! Maimakon ya jaza an bala'i na zurfin na wuce.
To kai Salele, ai kai naka da sauƙi. Da abin da aka maka ai bai kai nawa ba. Ni yaro ne ina wanka ya je yanga leƙa ni a cikin banɗaki. Abin da ba taɓa yin ba kenan.
Hai,
Sannan yayana ya je kai taki a jaki ya janyo shi yaron ya ɓalla shi.
E fyaɗa shi da ƙasa.
Na tafi na je wajen Mudin, na je gidan su Mudin, na samu Malam Inusan, na yi sallama da shi ya fito. Da ya tashi yake min wasu tambayoyi kamar na je gidan talabijin. Gashi in dai ka je ka kai ƙarar ɗansa sai ya zo yana maka tambayoyi kamar kana gidan talabijin. Wannan wace irin rayuwa ce? Saboda haka daga ƙarshe sai ya nemi ma ya juya abin. Na cikume shi, na ce sai na nuna maka abin da ban taɓa nunawa ba tun muna ƙuruciya. Ai ko sai ya ce to shikenan. Ya nuna mun mutane a zazzaune sai ya ɗaga baki zai ihu wai na leƙa masa mata. Allah ya taimake ni na toshe bakinsa. Na kai da na
Nike jin da saitin ya katangar nan ta wajen bayo, maybe mata suna ciki ka leƙa mishi.
Kai Sale, ta kakka min zancen banza mana.
A to in ba kwartancin kai mai ya za a yi?
Kwartancin kuma?
Ba cewa kai ka leƙa ba, ka kirawo shi.
Kai yanzu ba sharri sa ta yi ma ba?
Eh to amma ai ƙwarar ni na riƙe mai riga haka.
Ni ban riƙe rigar tasa ba? Ni ma ai rigar na riƙe. Ya ɗauko wani sabon salo ne in ka je ka kai ƙarar sai shi kuma ya juya abin ya je janyo ka ci na jaki.
Ya juya ya narka ma Oh, na gane ne fa ka ce shi yanzu Malam Yunusa. Wannan yaro nasa yanda na sa a rayuwata in na kama shi ko in balla shi ko kuma dai mai wata ta'asa.
To bara in baka labari.
Eh.
Malam Inusa da uwar yaron nan su suka lalata yaron. Kuma yanzu ya ɗauko hanya na cewa idan yaro ya je ya yi barna in ya zo sai ya kare ɗansa. To abu ɗaya ne, yaro in ka haɗu da shi ka kama shi, in hannunsa za ka ɓalla ka ɓalla.
Ragargaza.
In me za ka yi masa ma ka yi ɗan banzan duka.
Yadda aka kale kaman matar ta sa bayi shi yasa.
Kaga, lalle da ku cika.
To. Ai ka san to shi kenan dai. Sai an jima.
Kaga sha sha sha. Ina magana kana yi min dariya kana cewa kamar yana leƙa. Kai ma sharrin ba ya maka ba. Kai mun shashin ji.
Kowa ya zo mu ci gudu.
Kai kai ya da Allah samu guri ka zauna.
kai dan mahaukaci
Ni ne.
Ɗan da kuri ne biyo ni.
Ina. Ina naka da kyan.
Ta hanya.
Kai kai dai kwai manzon zaki wallahi.
Ana ɗauka biyo san akai.
Allah mai tsara bawansa. Allah ya tsare ya kiyaye.
Idan Allah ya so ka sha, za ka sha.
A sosai.
Ko duka ne.
Alƙur'an ko duka Allah ya so ka ci wallahi sai ka ci.
Shi yasa ake cewa Allah kar ya yanka mana kazan wahala.
Wallahi tallahi. In Allah ya so ba ma guje sai ka jaka a sauransa. Ita sara. Waya kuka kare da mutumin nan.
Wani dattijo ne irin ɗan kulin nan. Ina shawo kwana shi ma sai ya shawo kwana.
Yi maka irin ke
Bai fasan ni ba fa kawai sai ya tare ni. Haka muka ringa sai da aka gama taɓewa za a kwaɗa mun sanda na zille aka na harka mai to shine ceto na.
To kaga ko Allah ya taimake ka dan tabbas sandan nan da na gani da ido na da Allah ya sa an narka ma ko wallahi da yanzu kana dogon kare.
To ai tsohon nan in bai mutu ba ko kafarsa bata cire ba to ta kusan cirewa.
eh A to kai ai kai Allah ne ya taimake ka.
Dan da aka narka mai sandan nan wani ihu da ya ni kai na sai da na tsira.
Kaga kai Allah ya taimake ka, shi ihu kai kai dariya. Ga shi raken ma gaba ɗaya saboda kai manzon zaki ne, ka shanye su gaba ɗaya. Kana ji na? Allah fa ya tsare fa ya kiyaye mu. Dan da Allah ya sa an kama ma gurin da shi ke nan asirin mu ya
Dama.
Ni da banza ce ta kori wafi. Na ƙare gudu na, na ƙare lamɓona, na irin kwantar na kasan ina kallon fina-finai, na kalli fim ɗin Rambo, wani kwanto da Rambo ike yi. Kawai na je ne wani kwanto a wani lunguwa, he karnuka ne irin kitika kitikan karnukan nan. Da ƙyar na sha, sai na ji kwandama mutumin ibi wani da wannan karnuka. Kai, Allah ya kiyaye. Kuma ma laifinka ne. Da ke kai haɗamamme ne, me ikai ka kaje ka dakan musu kwano ifa da ƙasa mutumin nan ijiyo mu.
Da ke kai haɗamamme ne, me ya kai ka ka riƙe min hannu ka kwashe na gabana?
To ai ni na fi ka tawakkali da tawaru, shi yasa na riƙe hannunka saboda ni zan iya rage ma kai kwa. Da alƙuran ba za ka rage min ba.
Kai, a bar wannan magana. Mu bari dare yayi mu dira wajen.
Karka ɗoran kafa, ba sisi za ka min ba. Duk sai dai in biya na za ka yi. Hauka ake. Yanzu ko wannan aka ɗora Ina
Kai! Idan mai albarka ya ɗora maka kafa, wannan wani rufin asiri ne.
Ni ce ne daga gidan yan bori na fito. Mai albarka.
Idan kai sa'a. Idan kai sa'a masayin annabi ya dafa ka, to ka gode wa Allah.
Ni kuma tushiyar dawa nake so ba annabin ba. Ko ka gan ana maulidin tushiya na je.
Ni ba Allah ne yayi ni.
Ni ka ce kafinta ne ya sassaƙa ni, ko kuma ana ruwan sama aka ji wul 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 nik banda uwa banda uba.
Kai.
Sha sha mai sha shan wani guri ni.
Kaka ba kaka zage ni.
Kai na Allah tsine maka albarka.
Ni ka zaga ko?
Kai, na zagi banza wallahi.
A ba ku.
Allah wallahi kai.
Ma yi faɗa wasu su dariya.
Haka ne kuma wallahi muna yi ma wani hey laɓe. Kaga wani da waya. A je a sa wancan, a sa wancan. Alquran.
A ce gaba suke.
Alquran a ce mun
Mu je mu ta internet.
Allah ya dai. To kuma karkarin kai mun magana kunni. Muna wannan karkarin kai mun magana kunni.
Dan Allah ka yar wallan nan. Yau wallahi farin jam'in gaba nake so wallahi yau a jima'an nan.
Waye kai kuma da aka je jami'in gaba mamu ne fa. Aka ce wannan layin na gaban masu matsayi ne, akwai liman, akwai mai gari, duk da sauransu.
Matsayinsa duk birnin miyar riga ta ce.
Kaga.
Da Allah da agwagwa ka bata ruwan duk yawan jarkar nan zaka iya wanke baki zaka zubar da ruwan nan.
Ni ne dan agogo ma?
A so.
Wa Bala, dan Allah dan Annabi kaga Mudi?
An yi rabon da in ga Mudi. Wallahi na daɗe.
To yanzu dan Allah ina zan gan shi?
Kai, gaskiya neman Mudi gaskiya zai wahala.
Wannan yaran. Tabdija. Aiko wallahi idan na gan shi ko?
Kaga wallahi tallahi Salili zan batar ma wallahi tallahi. Sha sha sha.
Dan Allah kai.
Haba, kabila hankali.
Kar maka bata ruwan nan dan agwagwa.
Mudi da adda, mudi da adda, mudi da adda, mudi da adda.
Lafiya?
Lafiyar ce ta kawo haka.
To me yasa zaki shigo min gida babu ko sallama?
Ai ba sallama dai kawo ni gidanki ba. Zuwa na yi mu da kuni da ke.
Da kuwa ma dai.
Kwarai ma da gaske.
Ke yanzu idan aka ce kin zo ki da kuda ni ke kya yadda? Kin san dai fada ba da jiki ake yin sa ba, ballan da naki ce kin ganki kamar leburori sun zuba ki. Da zuciya ake yin sa. Kuma kin san wallahi alazim ko da me aka gwaggwada ba linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Ina ya kuɗin yake ballan na ro masa. Kawai ki shigo ki kama mun masifa, ni ban san ba sun shigo ki gidana ba. Ban yi komai ba. Mene miki tukuna da kika zo duka na?
Ke bari ki ji in gaya miki. Ɗanki Mudi ya ja da kan mun ɗa, ne mishi magana ya zage ni saboda ya zama fitsararre.
A cikin gari na mishi magana ya zage ni ya tafi. Shi yasa na zo ni kuma na bashi ya tafi. Na zo mu da kuni da ke duk abin da zai faru ya faru a cikin gidan nan.
Ta malam ba ta wuce amin. Da kadija akum da la'ilafai. Garin nan ba nan gani nan bari ɗana. Kowanne da mai wankakken baki da mai rababan baki da mai gatso da mai baki da babulaka, kowa bakinsa akan ɗana. To laqad ja'akum. Babu abin da zai faru da shi sai alheri bi ja Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ɗanki baya ji kuma dole a sa mai ido a cikin garin nan.
Kaddara ke Ubangiji ya jaraba da wannan ɗan. Me zaki masa?
Shashashun banza kawai, ba za ku ja yaro kunne ba, yaro ya zama tijararre a cikin gari.
As as kaza as. Tafiya akuya kariya uwa gulai. Ya bin gida gida fada. To na fi ƙarfin ki da kika gani in kina ganin dan bacci ne da wani. Dan rainin hamata kawai.
Malam Garba, Daga gidan su Mudi nake.
Da kai nake.
Na kai karan Mudi gun uwarsa. Wannan yaron ya je dakan min ɗa. Na mishi magana ya zage ni ya gudu, shine na je na samu uwarsa, duk abin da zai faru ya faru.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai Hama Mudi ya zama masifa a nan garin. Ya zama mana annoba. Mu dai Malam Inusa ya haifo mana tsiya. Yanzu kin ganni nan. Da gudu na kawo. Na farko kin ga yaron nan ya je ya leƙa ni ina ban ɗaki.
Subhanallahi.
Na je na kai ƙarar sa a gidansu wajen Malam Inusa, bai ɗau mataki ba. Yaron nan ya je ya janyo yayana akan jaki ya tsagewar ƙashi. Na je na kai ƙara amma babu komai, ba a yi mun komai ba. Sannan yanzu muna zaune muna alwala, yaron nan ya ɗauko adda ya biyo jama'a. Shine fa wannan gurin da ke gani.
Da adda biyo mutane?
Adda da kika sani.
Ai kaji.
To ni abin da na shawarta akan kaina, zan tafi wajen mai gari in je ya sanar masa. Na gaji da kai wannan koke-koken gidansa wajen Malam Inusa. Saboda Malam Inusa ya ɗaure wa yaro gindi shi da uwarsa ya abin da ya ga dama. To mai gari kawai shine wanda zaka ci ka gaya wannan magana.
Wannan yaron ya zama abin da ya zama a garin nan. Tun da kuna maza ku je ku samu mai gari ku gaya mishi ko zai ɗau mataki, amma mu dai gaskiya mun gaji da wannan al'amarin.
Gaskiya ne Hama. Ya zama, amma Allah ya da abin zai zo ƙarshe. Ya zama mana annoba. Sai ki haƙuri, ni yanzu zan ƙarasa.
Ya dai fi. Ni ma din juyawa zan yi in bi ka, don ni ba zan bi wannan hanyar ba. Yaro ya biyo ku da addani A mu
Ba ki abu ka. Mu ranka ya mutu.
Kaga kula mun da wannan, ka san haka ran nan.
Sai an biyo ka.
Haka ran nan na zo na. Kaga boka. Kai